A zagayen da gidan Radio Freedom ya yi a safiyar yau ya tarar da wasu makarantun a garkame, yayin da wasu kuma suke a buɗe, ɗaliban na wasan su a farfajiyar makarantar tasu. Haka zalika akan hanya akan hangi wasu ɗaliban suna tafiya makarantar, yayin da wasu suke komawa gida sakamakon mayar da su gida da aka yi. Iyaye dai na ganin a iya sanin su babu maganar rufe makarantu a yau sai zuwa ranar Alhamis ko Juma'a, duk da cewa wasu ɗaliban ba su kammala jarabawarsu ba. Wasu ɗaliban da gidan Radio Freedom ya zanta da su sun yi bayani.
Muna zaune ne saboda yau za a ba da hutu.
Ni dai kawai amana na a nan, idan fa an tashi ina tafi gida.
Ka gama jarabawa?
Eh.
Makaranta ana yi?
Eh.
Ba a yi ne. An kulle. Amma jiya an ce muku kar ku zo ne, yau ka zo?
A'a, ba a faɗa mana ba.
An gaya muku yau za a ba da hutu?
Gaskiya dai ba a gaya mana ba, amma abin da yasa muka zo yau din saboda akwai jarabawan da wasu kannanmu ba su yi ba, shi yasa muka zo.
Ita ma wata uwa da ta nemi a sakaye sunanta ta bayyana yadda ta ji sakamakon rufe makarantar cikin gaggawa.
Jarabawa suke, idan da an bar su sun dan karasa jarabawan yaran, tunda dama cewa za a yi saboda holidays da ke coming up ba.
Yaran ki sun gama jarabawa?
A'a, ba su gama jarabawa ba. Yanzu ma gashi na ɗauko guda ɗaya, yanzu ma nan da na zo wani zan ɗauka, kuma gashi na ga alama kamar su ba su ma rufe ɗin ba.
Shugabar wata makaranta mai zaman kanta da ta nemi a ɓoye sunanta ta bayyana cewa umarni ne suka samu daga ƙungiyar ta shugabannin makarantu ta jihar Kano kan cewar su rufe makarantunsu cikin gaggawa a yau Laraba.
Mun ji sanarwa jiya, labarin cewa Kano State Government an ce duk makarantu, both private, public and private schools, su rufe with immediate effect. Then those that are in boarding school, iyayen su je yau Wednesday a zuwa kwashe kowa ya dawo gida. So tunda mu private school ne, kuma inda an ce public school ma yaran boarding za a iya je a kwashe su, to mu ma yau da safe mu yi opportunity da wannan yaran su kammala jarabawan su da safe nan, kowa ya koma gidan.
Alhaji Sunusi Sa'idu Kiru shine kwamishinan ilimi na jihar Kano, wanda ya ce gwamnan jihar Kano ne ya ba da umarnin a rufe makarantun nan take, sai dai bai bayyana dalilinsa ba. To amma kuma wata majiyar na ganin an rufe makarantun ne saboda wasu dalilai na tsaro.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarni, ya sahale wa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano cewa ta rufe dukkan makarantu da suke a jihar Kano mallakar gwamnati da masu zaman kansu ba tare da bata lokaci ba. A don haka muna kira ga iyayen yara, musamman waɗanda 'ya'yansu suke a makarantun kwana, da su gaggauta a ɗauko su daga makarantu daga gobe idan Allah ya kai mu. Wannan sanarwa da umarni ya fara aiki nan take.
Masu sharhi kan harkokin ilimi dai na ganin cewa wannan matakin sake rufe makarantun da gwamnatoci ke yi zai matuƙar tasiri da mayar da yankin Arewa baya ta fuskar ilimi idan aka kwatanta da sauran ɓangarorin ƙasar nan. Shamsiya Faruk Bello, Freedom Radio.